Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhubbu Dayya'an, kashi na 27. Kamar yadda Makabul ya faɗa, hakan ce ta kasance. Tabbas labarin Fairuz ya shigo cikin na Nimra, sai dai ba shigowa ya tafi ba kamar yadda ta so. Ya zame mata wani ƙarfen ƙafa mai wuyar ja, ya kuma zame mata jelar da ke bin sawunta a duk inda ta zara ƙafa. Bata sanya aka yi ya san komai da ke gare ta ba, amma duk abin da ya shafi rayuwarta yana girmama shi ƙwarai. Ya mayar da gidan mom gidansu, ya kuma mayar da gidan Abba tamkar gidan kawunsa. Ya siya zuciyarsa da tarin alkhairinsa. A haka ya gabatar da manufarsa a gare su. Babu wanda ya ja a cikin labarin, domin dukkaninsu sun riga da sun yi amanna da shi. Sun kuma yarda akan shi ne zai zame musu wani tsani na ci gaba da kawo haske a cikin rayuwata. Ina son Aryan Sultan, wannan matsala ta ce. Su damuwarsu bai wuce na manta shafinsa, na samu Fairuz da kyakkyawar ɗabi'a da kuma same shi a matsayin mutum mai sassauƙan hali. Duk abin da nake so da ido zan kalle shi, amma zai wayi gari na gan shi a gabana. Duk wulaƙancin da zan masa baya fasa dawowa zuwa gare ni a washe gari. Zai kira wayata sau 20 a kowane yini. Wani na ɗauka, wani na barta ta yi har ta katse. Ya shafe shekara guda yana bibiyata da son bashi dama, domin ya min alƙawarin ba zai yi kutse a cikin rayuwata ba har sai ni da kaina na amince. Zuciya ba ta da ƙashi, a kullum tana girmama duk wanda ke son ta, yake kuma ɗawainiya da ita. Wannan dalilin yasa na shiga tariyo rayuwata da Hassan Haisam, sai ta ga ko da tsinin allura bai kamo akan kyautatawar da Fairuz ke bata ba. A haka ta bashi dama aka tsayar da auren su rana ɗaya da na Aziza, shine lokacin da suka gama karatu. Wannan ita ce rana mafi girma da ta sauya duk abin da ya faru, kamar da yadda Aryan ya zo ya tarar da ɗaurin auren da ake. Hawayen fuskarta ta goge lokacin ta dawo daga dogon tunanin shekaru 4 da suka wuce. Tana ga ya kamata a yanzu ta dakatar da duk wani abin da take ji game da Aryan Sultan, kamar yadda ta yi wa zuciyarta alƙawari. Ta cika mafarkan iyayenta da suka shekara suna son ganinta a cikin farin ciki. Ta sadaukar da soyayyarta ga mutumin da yake tsananin santa da bata kulawa kamar ɗiyarsa ta fari. Ta san duk son da Aryan zai mata ba zai taɓa bata kulawa kamar yadda Fairuz ya bata ba. Nimra, tashi tashi ku tafi gida ku huta mana, gobe sai ku zo ku gan shi. Maganar da ta taimaka wajen tsayar da tunanin da take yi, ta kuma dakatar da zaren da take kullawa. Tashi ce akan kafafuwanta tana ɗauke da Afiya akan kafaɗarta wanda ta daɗe da yin barci. A hankali ta fara taka kafafuwanta, Aziza na ban bayanta, duk da son karɓar Afiyan da ta yi a hannunta, amma ta girgiza mata kanta. Ki bar ta, za ta taimaka min wajen tsayuwa da kafafuwana, ta faɗa tana jin zuciyarta na buɗewa da amsar sauyin da ya zo mata. Har zuwa lokacin da ta buɗe bayan motar ta shigar da Afiya, sannan ita ma ta shiga. Ta ɗora kanta a bayan kujerar motar tana lumshe idanuwanta, sai dai ta ji motar na tafiya da ita. Bata kuma buɗe ido dan ta kalli wanda ke tuƙa sun ba. Yaushe Ali ya dawo har ya fara rashin lafiyar nan? Makabul ya tambayi Aziza take gefensa, kasancewar shi ke tuƙa motar. Kafin mu tafi wajen walima muka gan shi mu ma, Aziza ta bashi amsa. Ya muku magana? Ya yi wa Nimra dai. Ta bashi amsa tana kawar da kanta gefe zuwa kallon titin da ya fara raguwa daga mutane. Ababen hawa sun fara karanci a cikinsa. Me yake magana a kai? Ina da tazara da su, ba zan iya sani ba. Daga haka ya shiru domin ya san ko zai tambayi Nimra ya shekara yana tambayar ta akan abin da ya faru da ita, ba za ta bashi amsa ba. A dai halin da ake ciki, to a baya ma ya aka kare bare a yanzu, domin wani sabon muskilanci ta ɗauka ta ɗora wa ranta, wanda ba za ka taɓa sanin abin da ke cikin zuciyarta ba. Ko Aziza sai ta yi da gaske take faɗa mata abin da yake damunta. Duk da a baya tana da muskilancin ƙwarai, sai dai a lokacin takan faɗi abin da ya bata haushi ko ya ɓata mata rai. Tana mayar da magana daidai abin da aka mata, sai dai a yanzu ko an mata abin da ya ɓata mata rai sai ta ga dama take ɗago kai ta kallon mutum, domin kullum gani take bata da lokacin magana. A haka su ƙaraso gida, ta fita a motar rungume da Afiya akan kafaɗarta. Bata ji tahowar Aziza ba, bata kuma waiwaya don ta ga me ya tsayar da ita ba, domin a tana buƙatar hutun zuciya da ƙwaƙwalwa. Hutun da take fatan ya share duk bolar da ke cikinta, ya bar mata iya fankon kwanyarta. Kwantar da Afiya ce a tsakiyar gadon, ta tofe ta da addu'a, sannan ta shiga toilet. Ta sakar wa kanta ruwa, tana fatan ruwan da zai sauka ƙasa ya saukar da duk wata hanyoyi hayaniya kuma da ke zuciyarta. Sai dai ko kaɗan bata ji wani abu na raguwa ba, balle ta sa ran zai tafi gaba ɗaya. Ganin tana ɓata lokacinta da yawa ya sa ta kashe ruwan ta ɗauro alwala ta fito a toilet ɗin. Dogon riga ta sa shimfiɗa abin sallah, kana ta sa hijab a jikinta, sannan ta fara jero sallah. Tana ƙoƙarin yaƙar duk tunanin da zai zo kanta har ta samu ta idar. Ta daɗe a cikin sujadarta tana addu'a da roƙon Allah akan ya kawo mata ɗauki, ya ba mu Aryan sauƙi akan abin da ke damunsa. Ita ta san tana masa addu'a ne saboda kasancewarsa ɗa ɗaya tak da mam ta haifa.
Haka kuma uba ga ɗiyarta. Tana addu'ar hawaye na sauka akan kuncinta. Me yasa wannan hawayen ya ƙi sauka akan idanuwanta ne? Ta samu kanta da yi wa kanta tambayar har dai ta ɗago daga sujjadar ta sallame sallah. A lokacin Aziza ta sa ta a gaba tana kallon ta da tagumi. Nimra, har yanzu kuka kike yi? Sai yaushe zaki daina wannan kuka? Aziza ta faɗa mata cikin sanyin murya. Murmushi Nimra ta yi tana share hawayen da yake sauka akan fuskarta. Ban sani ba Aziza, amma ni kaina ba na son saukar wannan abin. Ta karasa magana tana goge hawayen, sannan ta tashi ta hau kan gadon. Ta janyo Afiya ta rungume ta gam a jikinta. Tana sauke ajiyar zuciya tana jin ƙaunar yarinyar na huda kowace ƙofa na jikinta. Ina ga kina da damar tsayar da wannan hawayen naki Nimra. Kasancewar Aryan ya dawo gare ki, musulunci ya baki damar zaɓar mijin da zaki zauna da shi a yanzu. Ki daina wahalar da ranki da wannan kuka, ki cika muradin zuciyarki. Aziza ta faɗa mata. Haka ne fa kuma haka ne fa kuma Nimra ta faɗa tana murmushi da limshe idanuwanta. Tana jin maganar Aziza ɗin na sake dawowa cikin kunnuwanta. Lallai yanzu akalar rayuwarta na hannunta. Damar ci gaba da farin cikinta kuma na gare ta. Ta samu kanta da bawa kanta wannan amsar har zuwa lokacin da barci ya ɗauke ta. Barcin gajiya da kuma damuwa mai cike da mafarkai mabambanta a gare ta. Ganin ta yi barci ya sa Aziza ta matso ta tofe ta da addu'a, sannan ta lulluɓe su da bargo, ita ma ta kwanta. Ya kasance sun sa Afiya a tsakiyar su. Tana kallon fuskar ƙawarta mafi soyuwa a zuciyarta da ta rame a lokaci ɗaya. Ta yi fayau, kyanta ya ƙara fitowa. Ya Allah ya kawo miki mafita a rayuwarki Nimrati. Ta faɗa a hankali kafin nan ita ma barci ya awon gaba da ita. Washe gari. Tunda ya farka daga barcin da yake kiran sunan Nimra a kan labbansa, wanda adadin faɗar da yake yi adadin bugawar da zuciyarsa take. A lokacin likitoci suka sake isowa kansa, suka ga bugun zuciyarsa na tafiya daidai, sai dai sunan da yake kira ya taimaka wajen sanar da su abin da yake so. Fitowa babban likita yana kallon mom, wace ce Nimra? Ɗago da kallon ta mom ta zuwa kallon likitan kafin ta yi magana. Ya sake yin magana, lalle ko wace ce ita, muna buƙatar ta a yanzu. Muna son ta zo don domin ta sai da ita ne ma za mu ƙarƙare wannan aikin namu. Daidai lokacin kuma da Nimra suka shigo asibitin ita da Aziza da Afiya da ke cikin riƙon Aziza ɗin. Ina kwana mom? Suka samu faɗa a tare suna kallon mom ɗin da ta rami a rana ɗaya tal. Sai kamar ta da Nimran ta ƙara fitowa domin idanuwanta sun ƙara fitowa ita ma. Lafiya lau yarana. Ta samu kanta da faɗaɗa da murmushi akan fuskarta. Tuna Afiyan ta zame hannunta daga riƙon Aziza ta tafi wajen mom ɗin ta rungume ta. Hajiya, a hanzarta kiran Nimra ta zo yanzu dan Allah. Likitan ya sake faɗa da alamu dai ya ƙagara da neman Nimra ɗin. Ni ce Nimra dakta. Akwai wani abin da zan yi muku ne? Ta faɗa tana kallon likitan. Da shi ma ya mayar da akalar kallonsa zuwa gare ta tun bayan jin da ya ta ce ita ce Nimra. Kai ya gyaɗa bayan ya gama ƙare mata kallo, a zuciyarsa kuma yana tasbihi da tsananin kyanta. Biyo ni, ya faɗa yana shigewa ɗakin da Aryan Sultan ke kwance. A hankali ta ɗaga ƙafafuwanta ta fara bin sa har zuwa lokacin da ta isa gaban gadon da Aryan yake kwance, yana faman kiran sunanta. Buɗe idanuwan naka, ga Nimra nan. Dakta ya faɗa yana ƙara kara bakinsa a kunnen Aryan ɗin. A hankali ya fara yawo da idanuwansa daga rufen da yake, sannan ya fara kokawar buɗe su saboda nauyin da suka masa, sai dai bai iya gani da kyau ba. Hakan ya sa ya sake rufe su, ya yi hakan ya kai sau huɗu, sannan ya yi dace ya ɗan ɗora su akan Nimra ɗin da take tsaye a kansa tana kallon sa. Yana ganin ta ya fara kokawar tashi, sai da likitan ya riƙe shi saboda jonin da ke jikinsa da kuma bututun iskar da yake shaƙa. Da alamu a yanzu baya buƙatar wannan bututun, da yana kurara numfashinsa da sanyin magana da wadda yake gabansa a yanzu. Nimra, ya faɗa a cikin sanyin murya yana kallon ta kamar zai tashi ya je kusa da ita. Ita ma ji take kamar wani abu na fuskarta, sai dai a yanzu ta dakatar da duk wani abin da zai karya mata lago. Haka yasa ta ja kujera ta zauna tana matsowa kusa da Aryan tana kallon sa. Komawa ya kwanta shi ma yana kallon likitan da masa alama da ido. Hakan yasa ya fice ya bar su su biyu a ɗakin. Duk da kin ganni kwance a kan gadon asibiti, amma har ki tambaye ni ya nake? Kwanciya a gadon asibiti ba shine ke tabbatar da ƙarancin lafiya ga mutum ba. Kokawar da kake tsakanin zuciyarka da numfashinka su kaɗai sun isa a gane kana son kai dogon rayuwa. Mutum mai kyau wanda ke ɗauke da ƙarfaffen jiki. Ban yi tsammanin abu ɗan ƙarami zai kayar da shi haka ba. Ban kuma san me yasa ya cika ɗaki da ihu yana kiran sunan mummunar mace a nan ba. Jiyo da kallonsa yana kallon ta, fuskarsa duk ta sauya ta faɗa. Babu komai a cikin ta face miƙaƙƙen hanci da kuma idanuwansa masu kyau. Murmushi yayi yana kallon ta ko ƙiftawar ido. Shekaru 4n nan ne babu ki. Ban ɗauka zan tarar da ke a yanda na barki ba. Duk da kin sauya daga wacce na sani, amma har yanzu halin ki na nan. Dan Allah Nimra, Ki manta da abin da ya faru a tsakaninmu. Ki manta da batu akan ɗaukar fansa ko kuma zaluncin da na aikata a gare ki. Ki rufe shafin son zuciyar da na shimfiɗa a gare ki. A yanzu sabon mutum ne kwance a gabanki cikin mutu ko rai. Masarrafin akalar rayuwata a yanzu yana gare ki. Duk yadda kika so za ki iya yi da ni a yanzu. Ya faɗa yana lumshe idanuwansa. Rayuwarka tana hannun Ubangiji, Aryan. Ni ban isa na sarrafa rayuwarka ba, kamar yadda ban isa na yanke maka numfashinka ba. Ni ba daga cikin mugayen mutanen da suke nema hanyar da za su rama sharri da sharri. Ban taɓa tsayawa na tunani akan abin da ka min ba, balle na tunanin kalar fansar da zan ɗauka a kanka. Ko marin da na maka, na yi maka shine don na nuna jan haushin nisan da kai a gare ni. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon ta, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ni na san kina sona. Kunnuwa na ba su ciye min daidai ba. Ba su ciye min kin zama mallakin wani ba, Nimra. Dole za ki ci gaba da kasancewa a matsayin matata har abada. Ni matar waninka ce, Hassan Haisam. Tuni kayi nisan da duk wata alaƙa da ke tsakanina da kai ta yanke. Shekaru 4n da ka kwashe ba tare da ka waiwayi rayuwata ba sun bani damar samun mijin da ya dace da ni, wanda zai so ni, ya kula da ni da tausayawa a gare shi. Kaddara ta sabunta rubutu akan labarinka, ta warware kullin da kai na cimma nasara a kaina. Ka koyar da ni yadda zan so ka, daga ƙarshe ka horar da ni da soyayyarka ta hanyar nisa da ni da kai. Da yake bani da haƙƙi a kanka, sai Allah ya bani wani mijin da yake so na fiye da rayuwarsa, ya san kimar ahalina da duk wanda ke da alaƙa da ni, ya kuma martaba buƙatuna tun kafin na faɗa masa. Aryan, a ƙarshe kai kai haƙo ka rabta cikinsa, ƙasa ta biyo bayan ka. Idon sai limshe yana jin saukar magana tana hura zuciyarsa. Wawukakken ramin da ya daɗe da cin zuciyarsa yana ƙara buɗewa da amsar saƙon nata. Bakinsa ya cize da ƙarfi yana buɗe idanuwansa a kanta. Kina so ki ce min kin zaɓi wani na, Nimra? Ni ban yi nesa da ke saboda bana son ki ba. Asali ma tafiyar da na yi tana na yi ta ne da rana sanin yinta, domin ban samu ko wata manufa da abin da na so yi a cikinta ba. Ko kin san adadin kwanaki nawa na shafe ina fafutuka da numfashina a kan na rayu na dawo wajen ki? Kansa ya girgiza, sai a lokacin hawaye ya samu damar gangarowa akan fuskarsa. Lokacin da mom ta yanke za ta karɓi takardar saki daga gare ni, na ji ba zan iya rabuwa da ke ba. Haka yasa na tafi barrack namu na cikewar takarda ta tura kwantar da tarzoma a ƙasar Siriya. Idan mun yi nasara a lokacin, za mu wuce ƙasar Ghana don yin wani kwas. A lokacin za mu fito da babban matsayin da babu mu babu sake fita yaƙi wata ƙasar, sai dai hutu, mu kuma horar da wasu a ƙarƙashin mu. Mun je Siriya, Nimra, abubuwa da yawa sun faru na tashin hankali, sai dai kowace rana ƙoƙari nake ne aikin da aka sani da zumma da zuciyata. Duk lokacin da muke gwabza yaƙi, ganin ki nake a gabana kina jira na na dawo gare ki. Wannan tunanin shi yasa ne tsawon rayuwa. Kaɗan ne a cikin mu suka rayu mun yi nasarar tsayar da faɗan da muka je yi. Daga ƙarshe aka mayar da mu ƙasar Ghana don yin karatu da ƙara gogewa. A lokacin tunanin ki ya dame ni, zuciyata ta fara zafi. Nake fama da matsanancin ciwon kai, har dai na je na ga likita ya sanar da ni na kamu da hawan jini, ciwon zuciya kuma na barazanar kama ni. Idan ban yi a hankali ba, komai zai iya faruwa da ni. Murmushi ya sake yi sannan ya furzar da iska daga bakinsa. Aikina bai bani damar hutawa ba. Ni soja ne da yake fafutuka tsakanin rayuwa da mutuwa. Sai dai ban taɓa sanin akwai gwagwarmayar da ta wuce ta soyayya ba. Ina son ki shine abin da kullum zuciyata ke faɗa min. Sai dai na yi nesa da ke ta yadda ba zan iya faɗa miki ba. Jin kaina kuma da tsoro ya hana ni zuwa gare ki a lokacin. Domin burina biyu ne: na kasance da ke har abada idan na dawo, da kuma tarar da mom ta manta abin da ya faru da ni. Kullum sai na kira Kasim a waya na ji labarin ya kuke, ya gidan. Duk abin da ya faru yana faɗa min. Wani lokacin ya ɗauki hotunan ku ya tura min ba tare da kun sani ba. Da yawan lokaci ina jin kewarki da soyayyarki, sai dai na baki dama ki samu ki karatu. Domin idan na dawo ba zan taɓa bari ki matsa daga kusa da ni ba. Ba zan ba wani ƙato damar ganin ki ba. Sai kuma gashi ashe ni damar auren wani na baki ma. Domin ina dawowa na ji labarin ɗaurin auren ki da wani. Duk da wannan abubuwan da suka faru da ni, ba za ki iya shafe wannan wancan mutumin ki dawo gare ni ba? Ba za ki iya haƙura ki karɓe ni a matsayin mijinki na har abada ba? Ya ƙarasa magana yana hawaye, ya tattara dukkanin ƙarfinsa ya tashi zaune. Maganganunsa sun karya mata zuciya ƙwarai. Hakan yasa idanuwanta suka cika da hawaye tab. Bakin alƙalami ya riga da ya bushe, Aryan. Idan a yanzu na ture Fairuz na karɓe ka, kamar na yi butulci ne daga rahamar da Ubangiji ya saukar gare ni. Wasu darussan rayuwar ba a gane su idan har ana tare. Tafiyar ka ta haddasa samun abubuwa da yawa na cigaba a rayuwata. Ilimi, farin ciki da kuma samun miji na gari, wanda na san da ba kai nesa da ni ba, ba zan taɓa samun ɗaya a cikinsu ba. Kai ne mutumi ɗaya da ya zama tsani na nasarata da kuma na faɗuwata.
Na yi nasara ta dalilinka, na kuma faɗi ta dalilinka. Ina fatan kai ma za ka rufe shafin rayuwata a cikin rayuwarka. Za ka kalli rayuwarka a matsayin mallakinka. Za kuma ka ƙarfafa numfashinka a matsayin wanda ke ɗauke da nauyi biyu a kansa. Idan har baka rayu don kanka ba, kai ƙoƙari ka rayu don mahaifanka da kuma 'yar da bata san da kai a matsayin uba ba. Ka nema mata uwar da za ta kalle ta ta kira ta da sunan ɗiya. Matar da za ka kalli fuskarta ka ce tana da kyau da kuma gashin ta mai tsayi, ba ni da nake ƙasa da burinka. Ta yi magana tana mayar da hawayen da ke son sakowa akan fuskarta, domin ba ta son bashi damar da zai gazawarta. Ba ta so kuma ta bar masa ƙaramar ƙofar da zai ji a ransa ba za ta iya rayuwa babu shi ba, kamar yadda ya sha faɗa mata a lokuta masu yawa. Ƙafafuwansa ya zubar a ƙasa, ya tsugunna a kan gwiwoyinsa, ya haɗe hannayensa biyu a waje ɗaya, hawayen da ya kasa ɗaukewa akan idanuwansa ya sake tsere da gudun sauka akan kuncinsa. Dan Allah Nimra, ki yi haƙuri ki manta abin da ya faru. Ki yi haƙuri ki dawo gare ni. Ki so ni ko kaɗan ne mu zauna a tare. Ni ko da a ce ba za ki so ni ɗin ba ma, ki yi rayuwar aure da ni. Domin a yanzu idanuwa na a rufe suke. Ba na jin zan samu wadda zan so ko da rabin san da nake miki ne. Ban taɓa faɗa miki ba ne, amma na daɗe da son ki tun ranar da na fara ganin ki. Dan Allah kar ki bar ni, Nimra. Ya ƙarasa magana yana jan numfashi, yana jin komai da ke gare sa zai iya mallaka mata shi in dai har za ta iya dawowa gare sa. Ba iya abin da ya mallaka ba, zai iya zama bawanta kuma ɗan rakiyarta wanda zai mata jagora a duk inda za ta. Bakin alƙalami ya riga da ya bushe, Aryan. Duk yadda nake son ka, ba zan iya zama da kai ba, domin ka riga da ka koyar da ni darussan zama da kai. Na kuma fahimci kai angulu ne da kan zabo. Fuskokinka sauyawa suke kamar yadda sunayenka suke sauyawa. Kai babu wanda zai iya faɗar murɗaɗɗen ra'ayinka sama da ni ma, babu kuma wanda zai tsayar da ɗabi'arka akan abu ɗaya ko da a ce za ku shekara a waje ne. Hassan Haisam, Aryan Sultan, duk waɗannan sunanka ne. Kana amfani da su da tafiyar da su daidai da kamanninka. Kai kyakkyawa ne, bai kamata ka tsugunna a gabana ba. Ni zan tsugunna na roƙe ka alfarma akan kada ka bari ƙafafuwanka su kai ƙasa, kada kuma ka sare akan rayuwa, domin akwai nauyi biyun da ke kanka, amma ni bana tare da kai. Tana ƙarasa magana ta tashi ta raɓe ta gabansa ta fice ta bar shi. Duk da tana jin yana kiran sunanta, tana jin muryarsa tana ratsa dodon kunnenta, amma ba za ta iya tsayawa ta fuskance shi ba. Gara ta bashi damar da zai fuskanci rayuwar gaskiya. Tana fita su Mom suka iyo kanta suna tambayar ta ko lafiya. Yana ɗaki yana kiran ku. Ta faɗa ta raɓe ta gaban Mom ta bar asibitin. Tana fatan wannan shine karo na ƙarshe da za ta haɗa fuska da Aryan Sultan, kamar yadda take fatan ita ce magana ta ƙarshe da za ta yi da shi. Da sauri Mom da Makabul suka shige ɗakin, Dad na bin su a baya. Ganin Aryan Sultan a tsugunne akan ƙafafuwansa ya sa su saurin ƙarasawa kusa da shi. Luhu ya taho wajen su. Ya faɗa akan Makabul, hawaye na sauka akan fuskarsa. Nimra ta tafi ta bar ni, Makabul. Ta ce ba za ta dawo gare ni ba har abada. Ya ƙarasa faɗa magana yana lumshe idanuwansa. To masu saurare.